Ba ta yi ba ne?
Ajiya ta yi, na duba san ban ganta ba. Ina kuka kai ta?
Ka dala mana kakkare na mun hankali mana.
Wai kai dan na aminta da ku nake zuwa na zo na baku gyara, amma kuma shine ku za ku ci amana ta?
Ko waye me aka yi ma? Mota ba ta baka ce ba ta ba, sai a sake duba. Amma ka ce wata ajiya, ni na ga wata ajiya ka cikin.
Na yi ajiya na kawo gyara dan na aminta da ku, amma kuma ku ci amana ta.
Dala malam gobe kullun ka.
Eh?
Ha? Ka ci rigimamman mutum. In mota ce bata tabbata shi ba, ka ce a ba tashi ban zo in tayar ma, ko baka iya mota ba nuna ma yadda ake yi. Ha? Kai Amadu, dan gwari.
Na'am.
A da Allah abin da nake so da ku, kun ga dai muna zama a garejin nan tsakanina da ku zama na amana. Ko ba haka bane? Ba cuta ba cutarwa. Mutumin nan da muka gyara wa Honda nan Civic ɗin, dan Allah dan Annabi, akwai wani abu da aka ɗauka a cikin motarsa wanda ya ajiye ban sani ba?
Gaskiya ban do komai ba, ban ga komai a ciki ba.
Ya zo ya ce ya ajiye a ciki an ɗau wani abu. Ni ko ban ga, ni na shiga motar ban ga komai ma a ciki ba.
Gaskiya ni ma ban ga komai, kuma ban ga kowa ya buɗe mota.
Yawa, ka gan shi nan, shine wannan.
Shine wannan?
Eh, shine wannan.
Sai mu je.
Shine wannan.
Me ya faru?
Wuce mu je, in gane can kai bayani, mu je, mu je, wuce mu je.
Shine, ka tafi da shi.
Wuce mu je, na ma magana.
Ka tafi da shi.
Wuce mu je. Wuce mu je. Ce. Wayannan fa.
Mu je me?
A'a, shine.
Na ga sun yi shiru, an yi suna da gaskiya.
A'a, shi wannan shine.
Wuce, wuce mu je, wuce.
Mai sauraro, ka bi ni, saƙa nake ta yi ma a dunkule. Akan DZ Hausa TV, saƙar wasu sakan sa a sakale. Na ji 'yan Nijar da Ethiopia suna batun mata a hankali. Chad, kamar da Ghana, na ji suna faɗin babu daƙile. Yau ƙasar mu Najeriya ma suna ta murna da walwale. Da zuwan wanta tasha DZ Hausa TV don kuje.
Babban abin da yake damu na rashin aikin yi. Wallahi tallahi. Kaga idan garuwa za ka yi ba da wuri ka tsufa. In faskare za ka yi da wuri ka tsufa. In menene dai
Kuma kaga.
Ni ban taɓa ganin ɗan wanki da guga yau ga da abin kansa.
Ba za ka yi, ba za ka yi. Kuma ɗazun nan naji ana sanarwa. Ɗazun nan naji ana sanarwa a rediyo. Wai za a ɗau ma'aikata, amma sai mutum ya kai takardunsa. Takardu na karatu.
Na makaranta?
Eh, na makaranta. Kuma inda gizo yake saƙan ni da kai. Kaga duk ba karatun nan muka yi.
To, taron kwan da hamani.
Shi yasa ma ban amince da maganar.
A'a, wannan ai ba magana ce ma ta a bari ba. Ai ita ce ma magana da zaka bi diddigi. Zamani ya canza, aikin yanzu ba sai lalle wai kai wani bane ko kana da takardu ba. Ba sai kana da takardu ba, inda aiki a yanzu.
Kai akwai kana da hanya kenan.
Kai. Ai al'amuran ƙasar da ya lalace, ya zarge gaba ɗaya, an ajiye shi a gefe. Sai ka gama karatun. Wallahi ka
Kai ta zama ba aiki.
Kai ta zama ya dai ɗaura ƙugu. Yau ga gaye.
Sai turanci a titi.
Sai ka wuce a ce ai mai diploma ne.
Mai digiri.
Ko kuma dakta ne. To kai da baka ilimi ba sai ka samu aiki.
Bare Allah kaga kwara dan gaya ma kenan.
A gwara da
Eh, ai kwara dan gaya ma.
Ai in Allah ya taimake ka, ka iya shige shi. In Allah ya taimake ka, ka iya shige shi. Wallahi wallahi ka gano ka.
Ai bai kamata mu zauna ba.
A ba zama.
Eh, mu tashi mu.
Ka banda kawai. Ka dai ka yi ko.
Ka zan yi.
Ko wani aiki ne?
Kowanne iri ne zan yi. Abin da ya sa da ban goyi ba tun da ni ka san ban yi karatu ba. Amma tun da ka ce mun abin su kwana-kwana ne.
Kai, ka rabu da ƙasar nan yanzu ka ji? Yawwa, to shi ke yawwa. Aikin ma fa sai dan wani, sai kuma wanda ake jin tsoro.
Sai kuma wanda ya isa.
Sai wanda ya isa.
Bare kuma kai ma da isar ka.
A'a.
Tunda kana da jama'a.
A'a.
Eh, to shi ke.
Aiki ya samu. To. Kai wai abin da za ka yi, ka je kotu ka yi takardar haihuwa. Ai ma takardar haihuwa. Kai baka san ma takardar haihuwa ba.
Ba ban san ta. Katin ɗan ƙasa kenan. Tunda ni ɗan Najeriya ne.
Eh, lalle kai ba horo. Ma'ana takardar haihuwa. Ai ka san ranar da aka haife ka.
A na sani.
Ita za ka
Na san wannan. Zan je kotu. In na je kotu su za su yi min takardar.
Ka ce musu yaya?
Kar ka je kai masa abin da za su je garin neman takardar haihuwa kuma a awon gaba da kai. A to.
Na neme ka tare da Sai na zo.
Yan kana.
Eh, sai na zo. Ashe da abin da ya kurin da ya kwana-kwana ne. Ni na ki da mar tunani na ba su yi karatu ba. Ashe da abin da ya da kan gaba.
Tashi, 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 tashi! Ni ba na son wannan baccin naka da kake yi. Ba ka da aiki sai Ka zo ka kwanta kai ta bacci, sai ka ce wani wanda bacci.
Wai wai wai. Wai wai.
Saboda Allah, kai dai baka da aikin yi sai dai bacci kullum, ko da yaushe sai dai a zo a same ka a kwance.
To me zai
Ka a makaranta ka ki?
Me zai yi?
Kai yanzu wannan kwanciya ita tafi maka alheri?
To me zai yi? Kawai a
Ni wannan bacci naka gaskiya ya ishe ni, ba na son sa.
To tun da waye
Dan ba za ka je makaranta ba, ni wannan kwanciyar da kake yi ban gane ba. Menene yake faruwa ne?
To ni tun da a makaranta ana gawa ba duka duka ka tun da gida yake a gida bare da samu ido.
Wane irin duka? A makarantar duka ma ake yi?
Ke da a gida ne ba a zo kwanta bare da samu ido
An saka a makaranta ka ki. An saka ka a makaranta ka ki.
Eh, ni ba zan wata makaranta ba, kawai a ana biya ba magana kana ana dukan ka haka ake yi.
Kai, wannan yaro na sai da zai. Wannan bacci na saka ban san yadda zan yi. Mai gida, dama tun ɗazu nake so in same ka in gaya maka akan maganar yaron nan, mai gida. A sama masa ɗan abin da zai yi, wannan yawace yawacen banzan da yake ni fa ya fara isa ta, mai gida. A nema masa ɗan abin da zai yi.
To, kin gama? Ni yanzu?
Na gama.
Ina zuwa tukuna. Wai yanzu shi akan maganar yaron nan, ya hake so in yi ne?
Ban gane ya kake so.
A bayana zan goya shi mu rinka yawon neman aiki shi ko ko yake so masa?
Wanne irin goyo
To, dakata, ina zuwa, ina zuwa. Zan masa aure. Ba dai aure yake so masa ba?
Wanne An taɓa yi wa mutum aure ba shi da sana'a yi?
Zan masa aure. To, sana'a yake so.
Kawai kuma kai mai aure ka haɗa shi, to me zai yi? Shi ba aiki yake ba, an ce ka nema masa aiki ka ce wani magana aure, wanne irin aure, mai gida? Ni ba na
To, ina zuwa, ina zuwa. Yanzu aiki yake so nema masa?
Aiki nake so a nema.
Aiki yake so nema masa?
Aiki nake so a nema masa.
Idan ya shigo gidan nan, kin ga bullakan nan? Sai ya fara tattare mai shi guri guda. Ya ɗauka ɗaya bayan ɗaya a haɗa su a can gurin.
Haba. Ai ni wannan yaro na gaskiya baya aikin wahala. Wanne irin tattara bulo?
To, aikin ofis kike so yi?
A ni na fi son yi aikin ofis, mai gida. To ai yanzu ka kama magana ne to, amma tattara bulo sai ka ce wani wannan, ai wannan aikin wahala ne.
Daga ake yin aikin ofis ɗin kenan ko? Ba da makaranta ba. Daga ake yi.
Mai gida, ai duk laifin ka ne ko ma mene?
Na ce laifin nawa ne, na ɗauka.
Duk laifin ka ne.
Na san yadda zan yi. Wallahi na san yadda zan yi.
Da ka sa shi a makaranta ai ka gani yanzu da baka wannan.
To, To, shi ke.
Ni dai kawai ka nemo
Na to zan nemo, zan nemo.
Yawace yawacen banza.
Zan nemo. Zan nemo.
Ka nemo mai sana'a, mai gida, kawai shi.
An je ciyayya haddani za a yi bari a zuba. Kamar alaikum. Alaikum. Ma. Ma. Zubo.
Me zan zubo maka?
Allah ki hararo mai saboda ka aiki a gidan mu babu mai abinci ciyayya
Kai shi kenan kullum sai dai a baka, kullum sai dai a baka. Baka da aikin komai sai dai a baka. Kai wanne irin yaro ne ne wannan?
Ni ba Allah ba san kowane iri bane. Zubo.
Ni ba na son irin wannan abin da kake yi, ka yi sana'a. Sai ka ci abin da ranka Amma koyaushe sai dai a baka.
An kuma gaya min makiyata.
Kullum ka ɗauko kwano ka ce a zuba maka, a zubo ma har da wai ya ji mai.
Abokai na ne ana ta ciya wani ya ka da wani ya ka wake.
Ka je ka yi sana'a, idan ka yi sana'a ka samu abin da kake so sai ka ci.
To ba ku ka haife ni ba, ba ku ka haife ni ba. Ba ku da za ku wara wani wallahi.
Sai dai a baka. Haka ake yi. Haka ne koyaushe cikin kuka. Ka yi magana ka fara baki. Ka je ka nemi kai wannan koyaushe sai dai.
Yauwa, Allah ya taimake ka.
Na'am, na'am.
Wato abin da yake tafi da ni, yallaɓai. Yaron nan na wajena nake so do Allah do Annabi yallaɓai a taimaka a sa masa dan aiki da zai riƙa yi. Ya wace watan nan yallaɓai ya ishe ni. Wallahi surutu ya ishe ni yallaɓai. Do Allah do Annabi yallaɓai a taimaka min.
Yanzu banda abunka.
Kun ga shiga maraya.
Banda abunka. A ce duk ga yara nan a cikin karkarar tamu, ga su nan kana kallo suna aikin ƙarfi, suna aikin suna sana'a su. Ga su nan wasu saran ice suke, wasu yin bulo suke, su shiga su je kwari su yi bulo su zo su siyar. Wasu gashi nan mai suke siyarwa.
Duk wannan sana'a ce ba zai yi ba sai.
To ai yallaɓai, yaron ne ba ya son aikin ƙarfi wallahi.
Sai na me?
To.
Aikin me ya fi so shi?
Aiki da haka dan saro saro haka.
To yayi karatu ne?
A'a, bai karatu.
A to, a inda yayi karatu da sauƙi sai ya shiga birni a ga ko za a samu masa aiki. Amma in bai karatu ba akwai matsala, ka sani.
Yanzu wato ba wani aikin ofis da za a sama sai.
A ba zai yiwu ba, sai dai kawai ci gaba da addu'a, kuma ba san abin da zai bullo mana ba nan gaba.
To. Allah ya samu dace. Eh, Allah ya samu dace.
Saboda amma a ce yaro ba zai aikin ƙarfi ba, wannan ma ai ba ma zan ce ba. Kai ka so kenan.
Ya ne so yalla?
To in ba kai ka so ba, mu da muke samarin haka kai, in ba noma ba, ka san dai ba abin da ya wuce noma. To in ba noma ba, wani irin aikin har tarakta ka ja ko baka ja ba?
Ba abin da ban ja ba.
To kuma shi ba zai yi ba?
Ba abin da ban yi ba. To yaron ne ya sangarce wallahi.
Kai ka sangarta shi. Ai kai ka sangarta shi. Bayan noma ba aikin wahalar da babi ba da kuma yaran ba sa.
To ka gani dai.
Yayi karatu ne?
A bai karatu ba.
Ah, kaga babban matsala kenan. Wanda ya karatu ma wahala yake sha ne. Gari wanda bai, amma da ya je ya karatu to shi kenan.
Wato ko na ofis ɗin ba za a samu.
A ba zai yiwu ba, sai dai mu dan ciki ta mu gani abin da Allah ya sa an samu, tunda dai matashi ne. Kaga matasa suna saurin samun aiki. An sa an samu dai za mu ci gaba da duba.
To. Allah ya samu dace. Allah ya sa dace.
Baba, daman abin da ya sa na haɗa ku ba wai wani abu ba ne ba. Magana ce ta alkhairi ko?
Eh eh.
Haka ne, faɗi abin da za ka
Da. Dama magana aikin nan da kuke ta taya ish ish ish. Magana aikin nan da kuke ta cewa.
Ne ba ne illa na samu takarda. Kuma magana aiki da ake cewa in Allah da kwanan nan zan zama ma'aikaci. Ni ma zan dinga aiki in Allah ya yarda. Shine na ce bari in zo in gaya muku ku ƙara min da addu'a domin na samu takarda.
Takarda?
Takarda. Ko? Ko?
To takarda kayi makaranta ne?
Yeah.
Kayi makaranta ne?
A'a.
To ina ka samu takarda?
To ana haka. Ana haka.
Waye baka?
Allah.
Au dama sai an yi makaranta
Abokina ne Junaidu. Junaidu ne Ibadi.
To takardunsa da yi makaranta.
Eh, takardun da yi makaranta. To daman ana haka, in ba kai ba kuma kana da hanyar da za a neman maka, sai kai tuwa-tuwa, kai buga-buga, kai murɗa-murɗa. Sai kai a ɗauke ka kawai ka zama mai aiki.
Ni ba taɓa daga inda ake wannan ba. A gari gaba gaba ake.
A'a.
Dama ai ana yi, mai gida.
Bai makaranta ba ba.
Ana yi mana.
To, ana yi?
Gaya mana umma.
Mai gida, ba na son haka.
To shikenan.
Ana yi.
Tunda izo maka da zancen nan sai ka taya shi murna.
To ina masa murna.
Ko? Amma ba ka ce wani zancen wani ba a haka ba ba.
Na samu aikin nan.
Ai dama ana yi.
In Allah ya sa na samu aikin nan ko? Kaza zan siyo baban kararriya.
Kai.
Allah. Baba zai ci kaza.
Za ka ci daɗi, mai gida.
Kai shi kenan zai siyo.
Kuma ko canja maka rigar ka babban riga ɗan bata uba sai ba keke zuwa masallaci.
Ah,
Allah ya ga kawai kana wuce mutane suna tafiya a ƙasa. Oh, babanmu, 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 babanmu. Bari je mu tafi wajen aikin ko za a samu.
Ai wannan yaro.
Wannan yaro wannan Allah shi ne shi.
Amma a to ai shiri ya zo tunda Allah ya taimaka aka samu wa'annan.
To jibin da yake wasa da ni ba.
Ai haka yake.
Ni abokin wasansa ne?
To in bai wasa da kai ba da wa zai yi?
To shi kenan.
Kai ne abokin wasa.
Eh, da wallahi an da daura baro na a gama.
Ranka ya daɗe, yawwa yawwa. Ya gari, ya al'amura jama'a? Allah ya mana jagora. Ni wakili ne daga hukumar lafiya a can birni. To lokaci yayi da za mu fara ɗiban ma'aikata na masu duba gari wanda suke dudduba lafiyar gidajen jama'a da kuma kiwon lafiya na al'umma da ake. To shine ni aka wakilta a matsayin shiya ta wannan gari. To shi yasa da aka turo ni aka ce to dole ne dama gidan da ya kamata mu fara sauka gidan uban jama'a.
Gaskiya ne.
Eh, gurin mai unguwa. To saboda haka muna buƙatar ma'aikata kaman guda 20 ko ma 40, sama da haka ma.
Na'am.
Amma waɗanda suka yi karatu, waɗanda ma ba su samu sun ɗan yi karatun ba dai, ko kaka dai za mu ɗebe su mu sasa a wani fanni na daban. Eh, ka ji abin da yake tafa da ni.
To ranka ya daɗe, da mata ko dai?
Eh, ana buƙata ma matan ma aka fi buƙata, saboda matan akwai abin da za su yi inda namiji bai shiga, matan za su shiga. Eh.
Daidai ne wannan.
To in Allah da farko dai ne maka barka da zuwa.
To godiya nake.
Kuma na biyu, na ji daɗin wannan zuwan naka domin zai amfana mana sosai.
Alhamdulillah.
Na uku kuma in Allah ya da kama an samu ne za a ci gita.
To alhamdulillah.
Za a duba. Ai za a ɗan kwan biyu.
Alhamdulillah, ranka ya daɗe.
Za a kwan biyu ai a nan.
Eh, nan ɗin dai ina so in samu kaman kwana 4 zuwa 5 saboda mu yi sabe mu dudduba abubuwan da suka kamata.
Ai shi a ci abinci.
To, ranka ya daɗe. Ba komai. Sai dai mu ɗin ne kuma za a ga kaman yanayin wani ɗan abu
Ba komai. Amma arna ko? Eh, ba komai. Zo mana.
Wayo Allah.
Wato wani abun alheri ne ya zo.
To, maka aka biya ma?
A'a, ke daɗi na da ke kenan kwaɗayi wallahi. Daga zance sai a ce maka, dan ke kin je ni ban je ba?
To.
Ai kira ne na Allah. Wato wasu jami'an duba gari ne suka zo suka same ni ina zaune a fadata. Za su ɗauki ma'aikata kuma matasa suke so. A ciki suka ce akwai mace, sai na ce nake tunanin to ya za a yi.
Ha? Ga 'yar auta? Ai ni da wannan jaye-jayen fitinar take yi kullum ana magana a kanta.
Kuma kin ka shawara.
Gwara ka kai ta.
Tunda dai ta da ɗan karatunta ta yi.
Yawwa, ta ɗan yi iliminta ta je ta yi ta gwagwarmaya da su.
Ai Allah ji kan uwarta, uwarta ta yi ƙoƙari wajen karatun yarinyar nan.
Ni dai na ga yafi.
Ke kina ina? Ke?
Auta.
Na'am.
Me kike ne a ciki?
Dankali nake ci.
To.
Dankali ai
Ɗanye ko? Ai sai ki riƙa cin ɗanyen dankali sai ka ce dabba saboda Allah.
Ni ba shi nake ci.
Gani.
Kamar dabba kina cin ɗanyen dankali ko magani ne?
Ya fi daɗi, maganin ciwon ciki ne.
Ja'ira, to kina ji? Akwai irin masu aikin duba gari, duban tsafta?
Eh, malaman tsafta.
Yawwa.
Wanda muke kallo mun je makaranta.
Yawwa Ja'ira.
Na ce maka ai amfanin ilimin.
To za a ɗauke ki aiki, za ki yi?
Eh.
Su ne suke son za su ɗauki ma'aikata kuma ake ganin ke ma za ki tunda kin yi karatu. Ko za ki iya kuwa?
Ye?
Za ta iya mana.
Aje mu.
Ina da ce a kai ta. Kaga har ta fara?
To.
Miƙo. Ai tun yanzu mu gidan mu yanzu.
Yawwa. Ina ruwa a wanke gidan nan.
Me za a wanke?
A wanke wannan gidan.
A'a.
Cewa aka yi fa za a ɗauke ki ba za a ɗauke ki ba.
Na fara ai.
Ai ta fara, gwara a rinka.
To wai nan ki nuna ƙwararriya ce kenan.
Baba, ba za a sha wuya da ni ba.
To, a je butar.
Wallahi yanzu zai wanke gidan nan tas ba abin da ya mun zafi.
Na san za ki iya, 'yar auta.
Takaddun nan naki ɗin nan.
Eh.
A ina kika sa su ma?
Suna akwatin ka.
Akwati na. To ki buɗa mata akwatin ta ɗauko su. Sai a je da
A naka ne fa.
To Ina za a kai?
Daga ɗaki.
Saboda za mu kin san za su tantance.
To.
Za a je ba fada za a tantance wanda an ɗauke ki shikenan baki ci ba.
A'a, a'a, mai gida ba zai yi.
Wallahi na ci tab.
A'a, ai
Ai da bala'i ma na ci tab ɗin.
Wajibi ne wannan yarinya.
Wallahi na ci.
Kwantar da hankali.
To shiga ki ɗebo takardun.
To.
A'a. Yarinya an ka nuna ta kace wannan ya kace wa isa ya canja magana.
To wai tana ta fara aiki kenan.
Gida.
Maza ki ɗauko mu je fadar.
Wallahi ta ɗauko.
Eh.
Wayo Allah, fita haka yi.
Eh, fita zan, ai fadar zan koma.